على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز، المعجزة المستمرة على التعاقب السنين، وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. اللهم ثبت جناني وأد الحق على لساني وافتح على الحافظين فتوح العارفين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبسندنا إلى صحيح الترمذي. Imamu Tirmizi shi littafinsa za mu karanta. Wannan sanadin da za mu ja yanzu a cikin sanadin littafi na Imamu Tirmizi. Babu ma ja'a fi fadli duhur, abin da ya zo wajen falalan tsarki. Ya ce a duhur, ma'ana fi fadli duhur yana nufi falala na alwala. A duhur bi ma'ana alwudu, alwala. Kuma zai kawo mana hadisan da ya tabbata a cikin Sahihu Muslim. Hadisan shine Imamu Tirmizi ma ya kawo, shine kuma Imam Malik shi ma ya kawo hadisan a cikin Muwaɗɗansa. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال يتي حدثنا معن بن عيسى القزاز قال يتي حدثنا مالك بن أنس. Aga riwayan ya zo wajen Imam Malik. Shi Ishaq ibn Musa al-Ansari al-Khatmi al-Madini al-Faqih al-Hafiz as-Sabtu, wanda ya kasance adili, ana ce masa Abu Musa, Qabi Naisabura. Sami'a Sufyan ibn Uyayna, yayi karatu wajen Sufyan ibn Uyayna, yayi karatu wajen Abdussalam ibn Harbin, yayi karatu wajen Ma'an ibn Isa. Shi wannan Ishaq ibn Musa al-Ansari ya kasance daga cikin a'immatul hadisi, sahibu sunna. Abu Hatim Ar-Razi ya ambace shi a cikin littafinsa, ya kawo shi a cikin littafinsa Aljarhu wa Ta'dil. Ya ce shi ma yana daga cikin waɗanda suke da aminci. Wa atnaba fi sana'i alai, ya yawaita yabo a kansa, ya yabi Ishaq ibn Musa al-Ansari, wanda ya zamanto shine malamin Imamu Tirmizi. Wa qala an-Nasa'i, Imamu Nasa'i shi ma imamun min a'immatil hadisi, ya ce ai Ishaq ibn Musa al-Ansari amintacce ne. Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi haddasa anhu, yayi karatu wajen Ishaq ibn Musa al-Ansari. Wa Tirmizi, da Imamu Tirmizi yayi karatu wajensa. Wa Nasa'i wa akharuna. Wanda bai karatu a wajensa shine Imamu Bukhari. Amma Imam Muslim yayi karatu a wajensa, Imamu Tirmizi da Imamu Nasa'i duk sun yi karatu a wajensa. Sannan kuma tuwuffiya bi Jusiya, ya rasu a wurin da ake cewa Jusiya. To, wani ƙasa ne wanda ta kasance min a'mali Himsa a shekara na 244. Haka dai Imamu Zahabi ya ambata a cikin littafi Tazkiratul Huffaz na Imamu Zahabi. Imamu Ibnu Abdul, ma'ana Ibnu Hajar ya yi magana a cikin Taqribu Tahzib, nana a cikin littafinsa Taqribu Tahzib, ya ce siqatun mutqinun, amintacce ne wanda kuma an tabbatar da ingancinsa. Shi wannan Ishaq ibn Musa al-Ansari. Imamu Zahabi ya kawo a cikin littafinsa Al-Mizan, wanda take da sifili 30. Yayin da Ibn al-Ansari yake, shi Ishaq ibn Musa al-Ansari, Ibn wani lokaci sai Imamu Tirmizi ya ce haddasana Ibn al-Ansari, sai ya cire Ishaq ibn Musa ɗin, sai ya danganta shi wajen Ansari. Yana kawo haka wani lokaci. Imamu Tirmizi yana ambatonsa Ansari. Ansari ka yana da kyau, aka ce shi ɗin nan ba Ibnul Ansari ba. An yi wa Imamu Tirmizi ɗin raddi, ya ce ba daidai ba ne ya ce masa Ibnul Ansari. Abin da ya kamata ya ce masa Al-Ansari, mutumin Madina ne. To, kamar yadda ya kawo shi a babil ma'i bahari annahu duhur. To, sannan ya kawo sanadin zuwa ga Malik ibn Anas, Imam Malik. Tahwilu sanad, ya canja sanadi shi Imamu Tirmizi, ya sake koma wata sanadi daban. Ya ce wa haddasana Qutaybah ibn Sa'id. Qutaybah ibn Sa'id kuma malami ne wanda ya karantar da Imam Muslim, Imam Tirmizi, hatta Imam Bukhari ma ya yi karatu a wajensa. Waɗannan manya-manyan malamai ya karantar shi wannan Qutaybah ibn Sa'id. Ya yi karatu kuma wajen Imam Malik. Ya ce an Malik, an Suhail ibn Abi Salih, an abihi, an Abi Huraira qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, iza tawadda al abdul muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa musulmi yayi alwala, awil mu'min, shakku min rawi, wanda ya ruwaito hadisi yayi kokonto, imma bawa musulmi ko kuma bawa wanda ya zamanto mu'mini ne, idan yayi alwala, fangasala washahu, ya wanke fiskansa, kullu khadi'atin, kowane laifi, nazara ilaiha bi ainihi, wannan laifi ya kalle da ya yi kallo da wannan laifin din, mana laifin da ya kalla da shi, bi ainihi, idanuwansa, sai ka ce kharajat, ya fita, min washihi, a wajen fiskan shi, ma'al ma'i, ya fita kuma tare da ruwa, aw ma akhir qadril ma'i, ko kuma tare da ƙarshen ɗigon ruwa, aw nahwa haza, ko kuma abin da ya kama da wannan. Wa iza ghasala yadaihi, idan ya wanke hannayensa, kharajat min yadaihi kullu khadi'a, kullu khadi'atin, kowane laifi, yadahu, hannayensa, baɗashatha, ya damƙe wannan laifin, ko ya je ya yi aiki da wannan hannaye, aiki wanda ya kasance na saɓo, to kharajat min yadaihi, wannan laifin zai fita a hannayensa, ma'al ma'i, tare da ruwa, aw ma akhiri, ko kuma tare da ƙarshe, qadril ma'i, ɗigon ruwa, hatta yakhruja, har ya fita, naqiyan, tsarkakakke, mina zunubi, daga laifuffuka. Qala Abu Isa, shi idan ka ji an ce maka Abu Isa, yana nufi Imamu Tirmizi din, shine Abu Isa, baban Isa. A yi masa wannan kunyan Abu Isa, malamai sun yi ta magana a kai. An kawo kuma hadisai da yawa game da maganan ce masa Abu Isa ɗin. Waɗansu sun ce bai halatta a cewa mutum Abu Isa, don Annabi Isa bai da uba, ya za a ce masa Abu Isa? Annabi ya hana. Akwai hadisin da ya zo, idan ka je ka duba turjuma na Imamu Tirmizi ɗin, za ka samu bayanan da aka kawo game da yi masa wannan kunya. Waɗansu ba su yarda da wannan kunyan ba, waɗansu kuma suka ce a'a, babu laifi, za a ci gaba da ce masa Abu Isan, babu wani abu. Haza hadisun hasanun sahih. Shi Imamu Tirmizi sai ya kawo ƙa'idansa wanda yake cewa hadisi hasanun sahih, hasan ne sannan kuma ingantacce. An ce hasanun inda ƙaumi, hasan ne a waɗansu, sahihi ne kuma a waɗansu. Yawwa, a wani hanya ta zo hasan, a wani hanya kuma ta zo sahihi. Wa huwa hadisu Malik an Suhailin an abihi an Abi Huraira wa Abu Salih walidu Suhail. Abu Salih shi ya haifi Suhaili. Huwa Abu Salih Samman, wasmuhu Zakwan. Abu Salih Samman sunansa Zakwan. Wa Abu Huraira ikhtulifa fi ismihi. Shi Imamu Tirmizi malami ne wanda ya san tarihi, ko da yaushe ya tashi kuma zai kawo tarihin sahabi a cikin littafinsa, zai kawo kuma tarihin mutum a cikin littafinsa, kuma yana sane da ilmul jarhi wa ta'dili. Zai yi bayani game da ilmul jarhi wa ta'dil kuma wani lokaci. Yanzu gashi ya kawo magana Abu Huraira, ya ce Abu Huraira an samu saɓani wajen sunan Abu Huraira. Faƙalu, suka ce Abdu Shamsi, an ambaci Abu Huraira Abdu Shamsi, an ce ana ce masa Abdu Shamsi. Wa ƙalu, waɗansu kuma suka ce Abdullahi ibn Amrin. Wa hakaza ƙala Muhammad ibn Ismail, haka Imamul Bukhari ya faɗa, ya ce sunan Abu Huraira Abdullahi ibn Amri. Wa hazal asahu. Shi Imamu Tirmizi almajirin Imam Bukhari ne, sai ya ce maganan nan shi ya fi inganci, cewa Abdullahi ibn Amri nan shi ya fi inganci. Amma shi ai bai shahara ba, abin da ya shahara shine Abdurrahmanu ibn Sakhri, wannan ne ya shahara. To a wajensa shi Imamu Tirmizi ya ce shi yana gani abun da Imamu Bukhari ya faɗa game da sunan Aba Huraira nan, wannan ne ya fi inganci a wajensa. Ƙala Hafiz Ibn Hajar, Ya yi magana fi Takrib, a cikin littafin Takribun Nawawi ne, Takribu Tahzib. Takribu Tahzib littafi ne wanda Ibnu Hajar ya kwantar da shi game da tarihan sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo kuma maganar rijalu a ciki, har da sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Ya takaita ne a wancan littafin. Abu Huraira Ad-Dausi as-Sahabi al-Jalil, hafizu sahaba, ikhtulifa fi ismihi, wanda ya zamanto shine hafiz a cikin sahabbai, ba kaman Abi Huraira. An yi saɓani wajen sunansa da sunan babansa. An yi zanzantuna a waɗansu wurare, an kawo ya kai 30 maganganun da aka faɗa game da sunansa, saɓani a sunansa da kuma sunan babansa. An ce Abdurrahman ibn Sakhri ibn Ghanmin, har an ambaci zanzantuna 19 a wani wuri. Wanda aka fi dacewa a wurin, an tafi da cewa Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Sakhrin. Da yawa kuma sun tafi da cewa Amr ibn Amir ne. Waɗansu kuma sun tafi akan cewa game da sunan Aba Huraira, Abdurrahman ibn Ahmad ibn Hakim, wanda ake yana da kunya Abu Ahmad, ake cewa Imam Hakim ya ce asahu shay'i indana fi ismi Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhri. Mafi ingancin abu a wajen mu malaman mustalahu, abunda muka tafi a kai shine Abdurrahman ibn Sakhri. Wannan kunyansa kuma yarin jaya a kansa, kamar wanda bai da suna, ko da yaushe ana ce masa Abu Huraira kawai, amma sunansa wanda malaman hadisi suka tafi a kai shine Abdurrahman ibn Sakhri, wanda aka yi ittifaqi. Amma sauran an ajiye. Aslama ama Khaibar, ya musulunta a shekaran Khaibar. Ya halarta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya je ya kukuka da Annabi, sannan kuma ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da burin samun ilimi kuma yana bukatan ilimi. Ya yarda idan cikinsa ya cika yana zaune kusa da Annabi, yana tafiya tare da Annabi, duk inda Annabi ya je yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya rabuwa da Annabi. Idan cikinsa ya ƙoshi dai yana zaune da kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamul Bukhari ya ce shi Abu Huraira, mutanen da suka yi karatu wajensa fiye da mutane 800. Wa ruya anhu aksar min 800 rajul, mutane sun fi 800 wanda suka ruwaito wajen Abu Huraira. Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Jabir ibn Abdullah, Anas ibn Malik, duka sun ruwaito wajen Aba Huraira. Ibn Abdulbarri ya ruwaito ya ce abin da ya sa aka masa wannan kunya Abu Huraira, ya ce na kasance ina ɗaukan kule a wajen ma'ana hannun rigansa, yana sanya wannan kule a wajen hannun rigansa. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dan kulen din ne yake sakawa, dan kulen yake riƙewa. Sannan sai Manzo Allah sallallahu ya ganshi, ya ce me wannan? Ya ce ai wannan shine kule. Annabi ya ce masa to ya Aba Huraira, ya kai baban kule. Hurairan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai masa tasgiri, dan kule, kamar yadda ya kawo shi a cikin Mirqat. Littafi ne wanda ya kasance na Imamu Suyuti, wanda ya wallafa shi akan wanda ya sharha na Abu Dawud, a wajen ya kawo. Imamu Zahabi ya kawo a cikin Tazkiratul Huffaz inda aka ma Aba Huraira wannan kunya, ya ce babansa ne masa wannan kunya, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. A wancan riwaya a cikin Tazkiratul Huffaz ya ce kannani abi bi Abi Huraira li'anni kuntu ar'a ganaman, don na kasance ina kiwon ƙananan dabbobi, sai na je na samu 'ya'yan kule. Sannan lokacin da na gansu, na ji lokacin da suka na ji sautinsu, sai a lokacin da babana sai ya ganni ina riƙe da su, da ya ji ya gansu, sannan kuma ya ji sautin waɗannan kule, sai na gaya mishi ‘ya'yan kule ne na ɗauka. Sai babana ya ce to kai kam anta Abu Huraira, daga yau yaro na na sanya maka kai baban kule, anta Abu Hirra. Yana ce masa Abu Hirra. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mai da sunan Abu Huraira.
Kaman wancan, kaman wannan riwaya ya zo a cikin Tazkiratul Huffaz wanda Imamu Zahabi ya kawo. Ya ce sunana a jahiliya Abdu Shamsi. Imamu Tirmizi ya ruwaito wannan. To, Aba Huraira mutumin Dausu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi ya roƙi Allah ya zo ya shiryar da su. Annabi ya ce, "Allahumma ihdi Dausan wa ati bihim." Allah ka shiryar da mutanen Dausu sannan kuma ka kawo su. Lokacin da aka nemi Annabi sallam ya yi addu'a na sharri a kansu, ya ce a'a, sai dai in roƙi Allah ya shiryar da su sannan kuma ya kawo su. Sai Allah ya kawo Aba Huraira ya zo ya musulunta, da kuma jatuman Aba Huraira, ita ma ta zo ta musulunta. To, qala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya ce, wa fil babi, a wannan hadisi an samu hadisin an Usmana, hadisin da ya zo game da falalan alwala, hadisin Sayyidina Usman. Amma shi Imamu Tirmizi bai kawo hadisin ba, ba zai kawo lafazin hadisi, amma zai nuna maka wane ma ya ruwaito hadisi wanda ta kasance na falalan alwala. Hadisi na Sayyidina Usman, wanda Sayyidina Usman ya ruwaito, ya ce a kawo masa ruwan alwala, aka kawo masa, ya alwala, ya tashi nafila raka'a biyu. Ya ce haka ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan alwala. To, da kuma hadisi na Sauban wa Sunabihi, da kuma hadisi Sunabihi wa Amr ibn Abasa, da hadisi na Amr ibn Abasa wanda shi Imam Muslim ya kawo hadisi, da Salman da Abdullahi ibn Amri. To, shi Imam Tirmizi ya maka ishara game da waɗannan hadisai, amma ba zai kawo ba. Wa Sunabihiyu, hadisi na Sunabihi, haza allazi rawa an Abi Bakr Siddiq. Shi Sunabihi bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yana ruwaito hadisinsa wajen Sayyidina Abubakar Siddiq. Don kafin ya zo, yana kan hanya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ya zo ya tarar da Annabi sallam ya rasu da kwana 5 ya iso. To, kaga laysa lahu sama'un min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi Sunabihi bai ji wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasmuhu, sunansa Abdurrahman ibn Usaila, wa yukna, ana masa kunya Aba Abdullah. Rahala ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tashi ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qubiba Nabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya damƙe ransa. Wa huwa fi tariq, alhali Sunabihi yana kan hanya. Lokacin Sunabihi bai iso ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Da ya iso ya tarar da Annabi ya rasu. Wa qad rawa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ahadisa, ya ruwaito hadisai waje Annabi sallam. Wa Sunabihi ibn al-Asar al-Ahmasi, sai dai ya ruwaito da wasiɗa, da Sayyidina Abubakar ya gaya mishi abun da Annabi ya ce, ko wani sahabi ya gaya mishi, amma bai ga Annabi ya sallam ya ruwaito. To Sunabihi asari shi kuma sahabi ne, shi kam sahibun Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, yuqalu as-Sunabihi. Wannan sahabi ne, wancan kuma Sunabihi daban. Sunabihi wanda ya zamanto Abdurrahman ibn Usaila shine wanda bai ga Annabi ba, amma Sunabihi ibn al-Asar shi sahabi ne. Yuqalu lahu, ana ce masa Sunabihi aiban. Sunabihi din su biyu ne. Wa inna ma hadisuhu qala, ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Shi kuma yana da hadisi ɗaya, shi wannan Sunabihi ibn al-Asar. Yaqulu, yana cewa inni mukasirun bikumul umama fala taktilunna ba'adi. Ni ina yin alfahari da ku al'ummatayya, ina yin alfahari da ku wajen al'umma. Don haka kada ku yi faɗa bayana. Idan na bar duniya, ku zauna ku shirya da junanku, kada ku yi faɗa. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi faɗa. A wata riwaya kuma yana kawowa ya ce faɗa fa ba zai gushe ba har ranar ƙiyama, a wata riwaya. Don haka yana daga cikin alamomin sa'a za a yi dinga yin faɗa. To Sunabihi dai waɗansu sun ce Abdullahi ibn Sunabihi sun kai guda uku, aka yi bincike, amma wanda ya tabbata sahabi shine ɗaya, shine Sunabihi ibn al-Asari, shine sahabi, amma sauran guda biyu ba sahabbai ba ne. Babu ma ja'a anna miftaha sala ad-duhur. Abunda ya zo buɗe sallah shine alwala. Ad-duhur yana nufi alwudu ne. Haddasana Qutaybah ibn Sa'id wa Hannadu wa Mahmud ibn Ghailan qalu, sun ce haddasana Waki' ibn Jarrah an Sufyana an tahwilu sanad, ya canja sanadi. Wa haddasana Muhammad ibn Bashar qala, ya ce haddasana Abdurrahman ibn Mahdi Qala, ya ce, haddasana Sufyan an Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil an Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya nan dan Sayyidina Ali ne, amma an danganta shi wajen maman shi Hanafiya, shi ba a danganta shi wajen baban shi ba. Wannan kuma babu laifi. An Aliyin, ya karɓo wajen Sayyidina Ali, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, miftahu sala ad-duhur. Abinda zai buɗe sallah, ma'ana mabuɗin sallah shine ad-duhuru, alwala. Wa tahrimuha at-takbir, haramcin sallah shine kabbara. Lokacin da kai kabbara, duk wani abu ya haramta, ka shiga sallah kenan. Wa tahliluha, halattar da sallah, bi ma'ana idan ka idar da sallah, abinda zai nuna ka idar da sallah shine at-taslim, sallama, ma'ana yanzu ka fita daga wannan sallah. To, qala Abu Isa, ya ce, hazal hadisu asahhu shay'i fi hazal babi wa ahsan. Ita wannan hadisi shi yafi inganci abu a wannan babi, shi yafi kyau. Wannan kuma ƙa'ida ne na Imamu Tirmizi, ba wanda ya kawo wannan ƙa'ida sai Imamu Tirmizi, shi kaɗai ya kawo wannan ƙa'ida kuma a littafinsa. Ko kaga wani ya kawo a littafin shi, ya ɗauki magana na Imamu Tirmizi ya yi amfani da shi wanda ya kwantar. Kaga Imamu Tirmizi ya kwantar da abu, sannan kuma duk wani malamin da suka zo baya suna bin abun da Imamu Tirmizi ɗin ya yi, don shi almajirin Imamu Bukhari, almajirin Imam Muslim ne, sun yarda da kuma abin da ya kwantar. Yawa, shi yasa zaka gani a cikin Bulugul Marami, shi Ibnu Hajar ya kawo, ya ce hazal hadis asahhu shay fi hazal bab wa ahsan, kamar yadda shi Imamu Tirmizi yake yi, shi Ibnu Hajar shi ma ya bi yana yi. Wannan ka'ida ne na Imamu Tirmizi, shi ya kwantar da wannan. Kuma ba zai nuna maka wannan zai ba da wannan hadisi ya zamanto ingantacce, sai dai a ce ita idan hadisi ma akwai irinsa mai rauni, to wannan ɗin shine dama-dama wajen rashin rauni. Ba za ka ce zai ba shi hukunci a ce masa ingantacce ga baki ɗaya, domin ita wannan hadisi ma ga maganan da aka yi a kansa. Wa Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqili, Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqili wanda yake a riwayan hadisin akwai Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil wanda ya ruwaito wajen Muhammad ibn al-Hanafiya, wajen dan Sayyidina Ali, huwa saduqun. Saduqun nan kuma ba zai ba da mutum ingantacce ne wanda ya kasance na ƙarshe. Wannan martaba ne na biyar, ba martaba ne na uku ma. Yawa, domin martaba na farko a ce mutum ausaku, ba wanda ya fi shi aminci, sannan a ce shi ya fi aminci, a kawo shi akan af'alu tabbil, wannan shine yake nuna ta'adil na farko. Sannan na biyu ya zamanto a ce masa siƙatu siƙatu so biyu. To, mas'ala na uku shine a ce siƙatu kawai. A martaba na huɗu, wannan duka yana kawo ƙa'ida. A martaba na biyar shine ake cewa saduku. Saduƙun nan zaka samu waɗansu sun yi magana a kan shi. Waƙad takallama fihi ba'du ahlil ilmi, waɗansu shashin malaman ilimi sun yi magana a kansa, min ƙibali hifzihi, wajen gefen haddansa. Kaga ba ingantacce na ƙarshe ba, akwai abin da yake tattare da shi wajen rashin hadda, an yi magana game da shi. Qala Abu Isa wa sami'tu Muhammadan na Isma'il. Shi Imamu Tirmizi ya ji wajen malaminsa Imamul Bukhari, shine Muhammad ibn Isma'ila, Isma'ila ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba, shine Imamul Bukhari. Yaqulu, yana cewa, kana Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal shi kuma ya karantar da Imamul Bukhari, amma hadisan da Imamul Bukhari ya yi karatu wajen Ahmad ibn Hanbal bai ɗauke shi ya kawo su a cikin Sahih Bukhari ba. Yawa, wannan kuma khaufa tanazzul, yana tsoron nuzulu, shi yasa bai kawo shi ba. To, kana Ahmad ibn Hanbal ya kasance wa Ishaq ibn Ibrahima wal Humaydiyu yahtajjuna bi hadisi Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil. Da Imamu Tirmizi ya je tambayi Imam Bukhari game da wannan mutumin da ake cewa Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil, Imamu Bukhari ya ce masa ga malaman da suke kafa hujja da wannan malami, Ahmad ibn Hanbal da kuma Ishaq ibn Ibrahim da Humaidiyu, shine Abdullahi ibn Zubair, suna kafa hujja da hadisi na Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil. Qala Muhammad, Imam Bukhari kuma ya kawo wajen ta'adili Wannan mutumin ya ce wa huwa muqaribul hadisi, shi fa yana kusantan hadisi amma bai gane hadisi ba. Muqaribul hadis, yana kusa kusa da hadisi, ehe, ba lallai ba ya gama ganewa ga baki ɗaya ba. Ya ce wa huwa muqaribul hadis kawai. Wannan yana daga cikin me abunda Imamul Bukhari yake yin ramzu akan mutum, ko ya ce fihi nazarun, ko ya ce muqaribul hadis, ko ya ce ya kawo wani magana akan mutum, bai zai tabbatar da cewa ingancinsa ya je can ba. Qala Abu Isa, ya ce wa fil babi an Jabir wa Abi Sa'id. A wannan babi akwai hadisin da ya zo ta ɓangaren Jabir, akwai hadisin da ya zo ta ɓangaren Abi Sa'id al-Khudri, amma dukkan hadisan ba zai kawo maka su ba. Hadisin Jabir, Ahmad ibn Hanbal ne ya kawo, da Bazzar da Imamu Tirmizi din ya kawo, amma ba a wannan wurin ya kawo shi ba. Imamu Tabarani shi ma ya kawo hadisi na Sulaiman ibn an Abi Yahya al-Qattan an Mujahid. Wa Abu Yahya al-Qattatu da'ifun, yana da rauni, shi ya hana shi kawo wannan hadisi. Ya ce wa fil babi, a wannan hadisi akwai hadisin da a wannan babi akwai hadisin na wanda aka karɓo wajen Jabir da wanda aka karɓo wajen Abi Sa'id al-Khudri, amma hadisan bai kawo su a cikin littafinsa, amma ya kawo sunayen wanda suka ruwato hadisi. Wannan yana daga cikin alfazu ta'adili wanda Imamul Bukhari yake amfani da shi, yana ce muqaribul hadis. Idan ya ce mutum muqaribul hadis nan, kamar ya bashi adalci, amma ba cikakken adalci wanda na can ba. Hadisansa bai wuce martaban hasanu, shine yake ajiyewa mutum muqaribul hadis. Idan ya ce maka muqaribul hadis nan, hadisinsa bai kai ingantacce ba, hadisinsa bai wuce hasanu ba. Yawa, hadisuhu fi martabatil hasani, a wajen martaban hasan aka ajiye hadisinsa. Wal rajihu al mu'awwalu alayhi, za a iya dogara da shi, tunda Imamul Bukhari ya ce masa muqaribul hadisi, za a iya amfani da shi. Haddasana Abubakar ibn Muhammad, Muhammad ibn ma'ana Zanjawayhi na al-Baghdadi wa ghairu wahidin qalu, suka ce haddasana al-Hasan ibn Muhammad qala, ya ce haddasana Sulaiman ibn Qarmi an Abil Yahya al-Qattan. Abil Yahya al-Qattati shine wanda ya kasance mai rauni a wannan riwaya. An Mujahid an Jabir ibn Abdullah. Riwaya na Jabir ibn Abdullah an samu mutumin da yake da rauni a ciki. Yace qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce miftahul janna as-salah, mabudin aljanna shine sallah. Idan sallah ta yi kyau, ka samu mabudi wanda zaka shiga aljanna. Wa miftahu salah, mabudin sallah, alwudu, alwala. Adduhuru da alwudu'u duk ma'anan su ɗaya. Idan ka samu an ce addahur, wannan ka abin da za a yi tsarki da shi. Idan an ce adduhur, alwalan ne da kansa. Haka kuma alwudu, idan an ce alwabu'u, ana nufin ruwan alwalan. Idan an ce alwubu'u, ana nufin alwalan da kanta. Yawa, babu ma ya ƙuluna ko lokaci ya yi, sai mu tsaya a nan. Alhamdulillah.